Qul huwallahu kafa uku uku. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة وتوفنا مسلمين وألحقنا بالصالحين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Shafi na ɗari nawa? 500 da nawa? Da 70 ne ko da 80? Abincin da suke da shi ya ƙare, ya lalace. Hatta akalul ilhiza wa huwa damu bilwabari, sai da suka dinga cin ilhiz. Menene ilhizu? Shine ka samu jini. Idan ka samu jini, shikenan sai ka samu totuwar kara, ka dinga dangwalar jinin kana cin totuwar karan da ke. Akwai abincin da ya kai wannan rashin daɗi a duniya? To saboda rashin ladabin da suka yi wa shugaba, yi musu bakar addu'a. Shi sa kar ka yadda ko dattijo ne ima bakar addu'a, kar ka yadda. Ka dinga roƙon kyakkyawar addu'a a gare ka don ka yi albarka. Duk wanda ka ga ya albarka, akwai wani abu na alheri da yake gabatarwa, sai ka ga albarka tana bin mutum, tana bin mutum. Hatta istadafatu Quraishun, sai da suka zo gabansa suka ce, ka dubi girman zumunta, kai mana afuwa. Yace to Allah ka ƙyale su. Shikenan sai kuma abu ya sauka. Wada'a sallallahu alaihi wa sallama ala Utayba ibn Abi Lahabin. Shugaba yayi bakar addu'a akan wani da ake ce masa Utaybatu dan Abu Lahab, Allah ya la'ance shi. Faƙala sai ya ce, Allahumma sallit alaihi kalban min kilabika. Manzo Allah ya ce, ya Ubangiji, ka aiko kare daga cikin karnukan ka cinye shi. Haba malam, an je Sham an yi siyayya, dogarai suna ta kula da shi, dan Abu Lahab ne. Kurin sai suka tuna da wannan bakar addu'a da annabi ya mar, aka tara kaya sun yi tudun masallacin nan, aka ɗora shi a can sama gudun kakkaren ya zo ya cinye shi. Can tsakar dare sai suka dinga jin gurnani, suna jin gurnani. Da aka duba sai ga shi a sama ne, zaki ya cinye shi gaba ɗaya. Zaki shi ne karan da shugaba ya ce a aiko ya cinye shi. Allah kiyaye. Na'am. Allahumma sallit alayhi kalban min kilabika faqatalahu al-asadu wa taqaddamat qissatuhu fil maqsad as-sani. A can al-maqsad as-sani mun yi wannan kissa. Wa amma zinin adda'i wa kana bi ardi Uman. Qultu ya Rasulallahi, ce ya ma'aikin Allah, inni mur'un mula'un bi darabi wa shurbil khamri wan nisa'i wa alahat alaina sununa fa azhabna al amwala wa ahzalna az-zarariya war rijal laysa li waladun far'u Allah an yuzhiba anni ma ajidu wa yatini bil hala'i aw al madari wa yahabu li walada. Shi wannan mutum sunansa Mazin Da'i.
Mazin Adda'i, a shigo daga nan. Ya zo ya ce da shugaba sallallahu alaihi wasallam, shi ɗan Oman ne, ƙasar Oman a nan yake. Sai ya ce da shugaba sallallahu alaihi wasallama, ya Rasulallahi, ya ma'aikin Allah, inni mur'un mula'un bi ɗarab, ni mutum ne da aka jarrabe ni da bariki. Uzu billahi. Ka san barikin sojoji daban ko? In kuma aka ce wani an jarrabe shi da bariki, wani abu ne mara kyau ko? Yace to ni yake gaya wa shugaba, yace shi ba ƙaramin ɗan bariki ba ne. Wa shurbil khamri, yace da manzo Allah shi ba ƙaramin mashayin giya ba ne. Wan nisa'i, kuma ba ƙaramin wanda aka jarraba da harkan mata ba ne. Wa alahat alaina sununa, yace amma ya Rasulullah, fari yayyawa, mun talauci. Su kuwa yancan abubuwa sai da kuɗi ake yin su. Fa azhabnal amwala, wannan fari dai ya kwashe dukiyarmu yayi gaba da ita. Wa ahzalna zarariya, sannan sun ramamar da dukkanin kuyangi da menene, kowa da ka gani ya zama kashi. War rijala, mazaje sun zama kashi. Wa laysa li walad, ni kuma ba ni da ɗa ko ɗaya a duniya ya Rasulallah. Haka haka igaya wa shugaba, yace ba ni da ɗa ko ɗaya. Fad'ullaha an yuzhiba anni ma ajidu, to so nake ka taimake ni waccan barikin da nake in daina. Wa yatiyani bil haya'i, ya zo min da kuma kunya, ko ya zo min da ruwan sama gonakinmu su tashi. Wa ya habli waladan, kuma ya bani ɗa. Faƙala sallallahu alaihi wasallam, sai shugaba ya ce, Allahumma abdilhu bi darabi qira'atul Qur'an, Allah ka ɗauke masa bariki ka sa makaratun Qur'ani. Wa bil harami al halal, Allah duk inda yake cin haramun ka ɗauke ta ka samar halal. Menene? Wa'atihi bil haya, sannan ka zo masa da girgije. Wa hablahu waladan, Allah ka bashi ɗa. Duk abin da ya faɗa ɗin haka annabi ya roƙan masa sallallahu alaihi wasallam. Qala Mazin, Mazin ya ce, fa azhaba Allahu anni kullama kuntu ajidu, sai Allah ya tafiyar min da duk abin da nake ji. Wa ashabat Oman, Omana gaba ɗaya ta zama koriya saboda ciyawa. Wa tazawwajtu arba'a hara'ira, na auri mata huɗu saboda addu'an manzon Allah. Wa wahaba Allahu li Hibban bin Mazin, Allah ya bani ɗa da ake kiransa Habban ibn Mazin. Rawahul Baihaqi, Baihaqi ne ya ruwaito wannan hadisi. Walamma nazala sallallahu alaihi wa sallama bi Tabuka, yayin da shugaba ya sauka a Tabuka, salla ila nakhlatin, sai yi sallah a gabansa ga wata bishiyar dabino. Famarra rajulun bainahu wa bainaha, sai wani mutum ya zo, gashi shugaba fa ya sa bishiyar a gabansa, mutumin ya zo ta tsakiya tsallaka wa shugaba sallas, maimakon ya bi ta bayan bishiyar. To shikenan. Faƙala sallallahu alaihi wasallama, sai shugaba sallallahu alaihi wasallama ya ce, kaɗa a salatana Kaɗa Allahu asarahu, haka annabi ya ce, ya yanke mun sallah, ya ratsa mun sallah, Allah ka zaunar da shi. Daga nan bai ƙara tafiya ba, gurgu ya dawo. Tunda ina sane izo ya ratsa gurin. Shugaba ya ce to a zaunar da shi kar ya ƙara tafiya. Shikenan sai ya gurgunci. Falam ya ƙum, bai kuma tashi ba. Rawahu Abu Dawud wal Baihaqi. Wa akala rajulun indahu bi shimalihi, wani mutum ya zo gaban annabi yana cin abinci, sai ya sa hannun hagu yana ci, hannun hagu maimakon ya sa hannun dama, hannun dama sai ya sa hannun hagu yana cin abincin. Da ya sa hannun hagu sai manzo Allah ya ce kul biya minika, ka dinga cin abincin da damanka, in ji shugaba ya gaya masa. Ƙala la astadi'u, ya ce ba zan iya ci da dama ba. Sai manzo Allah ya ce lasta ɗata, to kar ka iya ci da daman. Malam da iduba hannunsa na dama ba sai ya ga ya zama miƙaƙƙen ƙashi ba, ba gaba a nan. Daga ran nan bai kuma taɓa bakinsa da hannunsa na dama ba. Kaji fa isa ba a son mutum ya je wani na gaba da shi ya masa baki, ko wani na Allah ka je ka taɓa shi ka sosa masa zuciya. Billahi lazi idan mutum ya dinga tsiya cewa ko wutar jahannama ya shiga sai an ga ane masa wulakanci, sai an ga izgilin da Allah yake ma ba na wasa ba ne. Sa taɓa bayan Allah bala'i ne mala, bala'i ne. Fama rafaha ila fihi ba'adu warrajulu Busur bin Ra'il iri, sunansa Busur bin Ra'i. Wa kana Mu'awiyatu radifahu yawman, Mu'awiya ya zo ya hau dokin manzan Allah ko raƙumin annabi wata rana. Faƙala, sai manzan Allah ya ce, ya Mu'awiyatu, ma yalini minka, menene a bayanka? Ƙala ya ce, baɗani, cikina ne. Ƙala sai ce, Allahumma amla'ahu ilman wa hilman. Allah ka sa cikin Mu'awiya cika da haƙuri da ilimi. Sai zama haka kuwa. Rawahul Bukhari. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, shugaba sallallahu alaihi wasallama ya ce, li Abi Sarwana, ga Abi Sarwana, Allahumma adil shaqa'ahu wa baqa'ahu wa adrik wa udrika. To wannan mutum bai samu albarka ba malam. Sa wallahi duk mutumin da kaga ba shi da albarka ka rabu da shi. Bisa yara ma ake hana su, kar ku dinga. To wani a gida ya wulaƙanta mahaifiyarsa, ta tsine masa albarka, duk yanda ya fito igogi wani sai wannan tsinuwar ta taɓa wannan mutumin, ba ma shi kansa ba, ba ma shi kansa ba. Duk sanda ya fito ya shiga cikin yara duk sai sun koma tsinannu. Isa hatta yara a dinga kula da tarbiyyarsu. Wannan mutum ne dai ban taba ganin tsinannen mutum a duniya irinsa ba. Manzo Allah ya ce, Allahumma adil shaqa'ahu, Allah ka sa tsiyatarsa ta yi tsaho, in ji shugaba fa. Sannan bayan nan wa baqa'ahu, kuma ka tsawaita daɗewarsa a duniya. Wannan a samu lalatacce a duniya irinsa. Fa'udrika shekhan kabiran, malam sai da ya zama tsoho tukub, shaƙiyan, Matsiyaci ya tamannal mauta, har sai da idawo yana Ubangiji ka karɓi raina. Wa shaqa'a huna, tsiyacewa ku a nan at-ta'ab, shine wahalar rayuwa. Ai aka ce mutum matsiyaci ne bai da komai kenan, wanda da za a ce ya kawo naira 50 a sai koko ba zai iya kawo ba. Wannan duk larura ce take samun mutane, kamar samari lallai a kula da martaba iyaye, a kula da matsayinsu, a dinga kyautata musu. Wa Abu Sarwan kana ra'i iblin, mai kiwon raƙuma ne. Fadakhala an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam iblahu fi awwalil islam, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya shiga shingen da raƙuman nasa fi awwalil islam, a farkon musulunci, lamma haraba min quraishin, yayin da shugaba ya fito daga gun quraishawa. Fa akhrajahu minha, sai ya ce wai shugaba ya fita daga wajen nasa. Fada'a alaihi, sai annabi ya masa bakar addu'a, summa aslama, sannan kuma ya musulunta, fasta gafara lahu, sai annabi ya neman masa afuwa. Walam yunqal annahu sallallahu alaihi wasallam, ba taɓa samo labari ga hadisi na annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi addu'a ga wani kuma ba a ansa ba. In dai ya yi addu'a sai an amsa. Wa amma istighfaruhu, amma shugaba sallallahu alaihi wasallama istighfarinsa, fa kana sallallahu alaihi wasallama yastaghfirullah, manzo Allah yana neman gafara Allah, tare da cewa fa ma'asumi ne, bai taɓa yin laifi ba. Wa yatubu ilai, kuma yana tuba zuwa ga Allah, fil yawmi wal lailati, a cikin dare da rana, aksara min 70 marratan, sau 100 yake neman gafara Allah. Rawahu al-Bukhari, Bukhari ya rawaito wannan hadisi. Wa akhraja an-Nasa'i, al-Imam an-Nasa'i ya fitar da hadisi an Ibn Umar, daga sayyidina Abdullahi dan Umar, annahu sami'a an-nabiyya sallallahu alaihi wasallama yaqul, ya ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa astaghfirullah allazi la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum. Shine zaka ji wanda muke yi a wanda zaka ji muna yi a wazifa, astaghfirullah al-azim allazi la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum, haka zaka ji ana yi. To wannan shugaba sallallahu alaihi wasallam yana yin wannan addu'a. Wa atubu ilai fil majlis qabla an yaquma mi'ata marra, ɗari yake yi, astaghfirullah al-azim allazi la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum wa atubu ilai. To wannan shine istighfari tammi cikakke. Za kuma ka iya cewa ma astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Za ka iya cewa astaghfirullah al-azim allazi la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum. Duk ruwaya ta zo. Sai manzo Allah ya ce rabbi gifirli, Allah ka gafarta mu, wa tub alayya, Allah ka karɓi tubana, innaka antat tawwabul ghafur, kai ne mai karɓan tuba mai yawan gafara. Mi'ata marra, sau 100. Wa akhraja aidan an Abi Hurairata anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam jama'an nasa, wata rana annabi ya tara mutane, fa kala ya ce ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, tubu ila Allah, ku tuba zuwa ga Allah, fa inni atubu ilaihi fil yawmi mi'ata marra, ni ma kullun sau 100 nake tuba. To yanzu malam in ba da istighfari ba ya za ka yi? Ka duba yadda rayuwar mu take malam, ka duba yadda al'amuran mu suke. Allah kai mana gafara. Sashe in za addu'a yakan ce farko a nemi gafara Allah. Duk sanda wani abu ya zo Ka fara neman gafarar Ubangiji a cikin wannan abu. An ce kowa ya shaida wa Allah keɓantattun buƙatunsa, to ba kuɗi za ka fara cewa ba. Gaskiya. Kuɗi ka faɗe su? To ai ka ce kuɗi, an ansa, an baka kuɗi, kai a ganinka a baka miliyan 3. Amma ansa an ce miliyan 70 za a baka. To kuma rana ita yau mutum zai mutu. Me amfaninsu? Eh? Ka gani? Ƙarshenta ma su zo su sa mutum ya cika ba imani. Ya dinga jin haushi zai mutu ga miliyan 70. Bai sai ƙatuwar mota ba, bai sai ƙaton gida ba. To ka gani. To farko ka ce Allah ka gafarta laifuka na. Eh. Har a daren Lailatul Qadr fa, idan annabi ya ga daren Lailatul Qadr, abin da yake cewa shine Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna, ko fa'fu anni. Allah kai mai afuwa ne, kai mun afuwa. Allah kai mana afuwa. Barkacin annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa du'a'uhu wastighfaruhu sallallahu alaihi wasallama, addu'ar annabi, wastighfaruhu da istighfarinsa, tashri'un, ko ya shari'a ne, ko ya shari'a ne. Malam ba wai shi masumi ne, bai taɓa laifi ba. Shi kuma istighfari in kai laifi ne za ka yi shi a yafe ma. Addu'a idan ya ce Allah iyi abu, ba sai ya addu'a ba, sai Allah ya abun. Amma sai ya dinga kiran sunayen Ubangiji, ya hayyu ya qayyum, sai an samar. Ai an samu guraren da bai yi addu'a ba ko? Ran da aka zo aka ce dabbobi sun mutu, hanyoyi sun tike, ba hanya, ba kowa a hanya, mutuwa ake, zafi yayi yawa ya Rasulullah, ba ruwa. Kaga annabi da ya daga hannu ya fito, da ya fito daga masallaci, ba gani aka yana addu'a ba, gani kawai aka ga ya daga kansa haka yana kallon sama. Malam ba sai ga hadari ya zo ba. Inji sai na Anas ya ce bai fi girman garkuwa ba, ina zuwa imakare sararin sama da aka dinga an taya ruwa har sai da juma'a ta kewayo. Aka zo aka ce to ba fa hanya ya Rasulallah, dabbobi mutuwa ruwa ke tafiya da su, ruwa fa ya yi ɓanna. Kaga da ya fito ɗaga hannunsa kurin ya yi hannu ɗaya ina hawalaina wala alaina, a daina yi a nan a koma wani gurin. Ka ji fa wannan hawalaina, ka ce addu'a ce ko ka ji an ce Allahumma a ciki? Hawalaina, to ko ya ce Allahumma kawai nema yake ga Allah cewa Allah a koma can a dinga yi, a daina yi a nan ruwan. Allah ya ƙara masa tsira da aminci. Wa akhraja aidan an Abi Hurairah anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam jama'an nasa to tashri'un li ummatihi wa izharun lil ubudiyyati, dan nuna bauta ne. Wa warada fi hadith Shaddad ibn Aus inda al-Bukhari rafa'ahu ila an-nabi sallallahu alaihi wasallam sayyidul istighfar, shugaban istighfari, an ya qula al-abdu, bawa ya dinga cewa Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqatani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'adika mastata'tu a'udhu bika min sharri ma sanatu abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u bi dhanbi faghfir li fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta. Shine wannan sayyidul istighfari. Akwai galibi kamar turawa da waɗansu masu ƙoƙarin yin karatu suna yin wata al'ada don su haddace abu, sai su siyo farin allo Whiteboard ɗin nan, in ka siyo shi ɗan ƙarami haka, wanda kamar rabin dadduman nan, kamar yanzu Sayyidul Istighfar ɗin ya ka samu maka ja ko baƙa ka rubuta shi dara-dara, sai ka je ɗakinka sai ka liƙe, sai ka maƙale allon. Kaga dai kana shigowa dole sai ka karanta, ko kana kwance idonka yana kalla, har da cewa za ka yi. In ya so ka goge ka kuma zuba wata fa'idar, a haka sai ka haddace abubuwa da yawa a ɗakinka ko a ɗakin mai ɗakinka. To amma yanzu idan a soro kake kwana, ka iya so kafa wannan? Awaki ma ba karya allon za su yi ba. Isa shugaba ya ce, ya ma'asharar shabab, man istata'a minkumul ba'a falyatazawwaj. Ku yi aure don ka rabu da wannan bala'in da yake afkama. Yawa, yi aure, shugaba ne ya faɗa, alayhi salatu wassalam. Qala man qalaha minan nahari, qala ice man qalaha, manzo Allah ya ce duk wanda ya faɗi wannan minan nahari, inda rana ya faɗa, muqinan, ina mai sakankancewa, biha, da ita, famata min yaumihi, ya rasu a wannan ranar, qabla an yumsiya, gabanin iyammata, fa huwa min ahlil jannati, dan aljanna ne. Wa man qalaha min al-layli, wanda kuɗi ya faɗe ta da daddare, muqinan biha, yana mai sakankancewa da ita, famata, ya rasu, famata min yaumihi, ya rasu a wannan wunin, a wannan daren kai, qabla an yusbiha, kafin ya wayi gari, fa huwa min ahli jannati, dan aljanna ne. Fa yata'ayyanu anna hadhihi al-kayfiyata hiya al-afdal, ya bayyana cewa wannan kaifiya da aka faɗa ɗin nan ita ce mafi cancanta, ita ce kuma mafi daraja. Saboda haka karatun addu'o'i jama'a wallahi muhimmi. Mun gani a gurin magabatanmu, kamar yanzu Shehu Ali Harazimi, Allah ya ji kansa. Yanzu kaga yadda ya ji addu'an nan, zai kirawo mai rubutu musamman a takarda, mai rubutun Ƙur'ani, ya ce ka je ka rubuta min wannan addu'ar. Na san marubucinsa a Ɗorayi, da wasu a nan, da wani a Ƙofar Wambai. Duk sanda aka yi irin wannan, za a rubuta masa. Idan ya fara karantawa, ba ranar dainawa. Wallahi ko Maka muka tafi, dare na yi za ka ga ya ɗauko su. Tilin su ya yi tudun Dala'ilu. Duk irin waɗannan addu'o'in ne a ciki. Duk sai ya karance su. Malam, abin ba da wasa ake yi ba. Akwai marubutansu masu rubutu nan bayan wajen Zawayi ɗin nan, akwai marubuta irin waɗannan. Ka je ka ce ka ɗau gurin, ka ce Sayyidul Istighfar, a rubuta ma shi kamar rubutun Dala'ilu, ka sa shi a kundinka. Duk galibin magabatanmu ba suna da kundaye ba? Kundayensu na karatu irin waɗannan. Kullum za ka gan shi tare da su. Yanzu nan Sayyidi Malam Abubakar akwai kundayen nasu, kundinsa haka yana nan. Kullum sai an karanta. Domin ko yadda ka san kabewa haka mutum zai kwanta i tashi, in bal za ka tafi kai tafiyar ka bal ɗinka. Sai abu ya zo a rasa ya abu ya zama haka. Ba a zama haka. Yanzu baka ji irin sarakuna irin na da ba? Da irin ijtihadinsu da addu'a. Yanzu wannan mutumin da i zamani da Shehu Usman ɗan Fodiyo, Allah ya ji kansa, Bawa Jan Gwarzo. An ka ji irin tahajjudinsa da ƙoƙarinsa, ka ga dai irin abin da suke yi. Da haka duniyan nan ba a zaman mata wallahi. Sai ka tashi tsaye, sai ka ƙi yin bacci, Sannan ka yi bacci mai lafiya. In dai ka ga mutum ya yi bacci mai daɗi, to bacci mara daɗi ya yi a farko. Saboda haka yanzu kamar sayyidul istighfar ɗin nan, sai ka sa a rubuta ma. In aka rubuta ma kullum da asuba ɗauko ka karanta. Karanta ɗaya ma ka ajiye. In ka kuma samun wata addu'ar ka je ka sa a ciki, sun zama biyu. An ka kuma samun wata addu'ar ka je ka sa, sun zama uku. An ka samu wata, sun zama huɗu. Sai ka yi cikin kundi ɗaya sai ka ajiye, sai ka kuma buɗe wani. A haka wani sai ka same shi da kundi kundi ya fi 12. Yanzu kundayen shehi in aka ɗauko su, billahi lazi sun fi 300. Daki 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 ya yi hidimar wannan, an yi shekaru, wani ya shigo ya ja da baya da wannan, ya kama wannan haka. To shikenan sai ka ga mutum kuma wani abin a rayuwarsa ya baka sha'awa, ya ce ina ma ni ne wani. To sai a ɗauko ma kundayen nan a ce shekara 50 za ka yi kana karanta su. To yaushe zan kai shekara? A ce ka kama yi ka biya, sai ka kai ma ka zama haka. Himma ake yi, himma ake. A yi salati ga shugaba.